Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na masha Allah. Sunana Muhammad Khamis Musa Zakariya. Akramakallahu, idan baka manta ba, satukan da suka gabata ko sati da ya gabata, ka yi sanarwa cewa za ka zo Kano, ka yi wasu furce-furce wanda ba da ya buƙata sai na maimaita su, inda kuma na karɓi namba waya ka na kirawo ka cewar in ka zo ɗin za mu zauna da kai, kuma ka amince za mu zauna. A ranar da ka ce za ka zo ɗin, na kirawo ka, ka ce ka kai mota ka gyara ne, amma in ka gyara za ka kirawo ni. To amma dai har yau ɗin baka kirawo ni ba, akramakallahu. To amma dai ina ganin idan babu damuwa, na farko kenan ina so dai gaskiya mu zauna ɗin. Ban sanya za a yi ba, ko kai ka gayyace mu zo inda kake, ko kuma kai ɗin ka zo inda muke. Kamar dai ka riga ka sani, ni a Kano nake. Wannan kenan. Sannan idan duk wannan ba za ta yiwu ba, zan so ko da a nan ne na fara ɗan yi maka 'yan tambayoyi ka amsa min, ko kuma ɗan fara tattaunawa ta wannan kafar, don ita ɗin tana da sauƙin cewa network ya yanke ko kaza ko kaza. Wannan ita ce dalilin da ya sanya bana so mu tattauna da koma waye wato kan intanet, saboda yanzu na za a ce network ya yanke ko kuma a cire ka ko dai a yi wani abu. Amma dai wannan in ma na ajiye sako na, to insha Allah ko da baka gani ba a lokacin, to zaka buɗa zaka gani. Haka kai ma idan ka aje zan gana ka. Karan farko, gafata malam, tattaunawa mu a nan ɗin ina so na fara tambayar ka, duk da cewa dai karan farko gaskiya nasiha zan fara yi maka. Zage-zage da kake yi, gaskiya ka kafa sunan, ka ɗauko malami wanda ka san suna da ɗalibai, babban malami, ka zage shi zagi irin na 'yan tasha. Ba cewa ne dole ka daina ba, shawara dai nake baka ka daina yi. Wannan ba abu ne mai kyau ba, kawai shawara na baka. Wannan in ka ɗauka kawai ka ɗauka, in baka ɗauka ba ka koma ta kan maganar, kawai ka ƙyale, ka iya ci gaba da abin ka. Amma dai na sauke nawa hakkin na yan uwantaka ta musulunci, na gaya ma iya abu da nake ganin shine daidai. Ka daina yin hakan, ba abu ne mai kyau ba. Wannan kenan. Sannan gafata malam, aƙidar ku shine wato duk wata magana ko aiki da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ko ya faɗa ko ya aikata, matuƙar wannan abin ba rubuce ki a cikin Alƙur'ani ba, to ƙarya ne. Wato ko dai ƙarya aka yi masa, ina ganin dai kun fi mai da hankali ga cewa kawai ƙarya aka yi masa, ba ku yadda ya faɗa ba. To gafata malam, wannan ƙa'ida nake so na ji, shin Allah shi ne ya faɗi wannan maganar a Alƙur'ani ko ba shi ne ya faɗa ba, ko kuwa hasashen ku ne, tunanin ku ne ba ku kuka yadda da haka? Idan Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'anin, to da Allah akramaka Allah ina son ayar. Sannan sai abu na biyu, cewar da kuke Alƙur'ani kaɗai Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi. To wannan ma gafata malam, shin hasashen ku ne kawai, ko kuwa kamar dai kai da muke magana da kai nan kana da wata madogara wadda ka ji Allah ya faɗa ya ce Alƙur'ani kaɗai yi wa annabinsa wahayi, bai masa wahayin komai ba? Wannan shine yan tambayoyin da zan fara yi a nan, kafin in ka yadda mu zauna ɗin gaba da gaba, ga ni ga ka, ko kuma ga mu ga ka, dan ba ni kaɗai ba ne gaskiya. Yawwa, Allah ya sa mallan ya fahimta. Sai na daga gare ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Khamis Musa Zakariya.
To alaikum salam, ina ma fatan alkhairi. Eh, na ji tambayoyin da kai. Kuma ni kore abu ne. To kai ne da a haƙo, in kana ganin akwai wata aya da Allah ya ce yi wa annabi wahayin abu biyu bayan Kur'ani akwai wani abu, to kai ne ya kamata ka kawo. Ni ban san wani abu da Allah ya yi wa annabi wahayi bayan Kur'ani ba, sai ka ƙare ni da ilimi ka ce ga Allah ya ce yi wa annabi wahayin Kur'ani da wani abu. Na farko tattafanka. Hadisi na cikin Bukhari, Kitabul Ilm, hadisi na 113, yana cewa haddasana Yahya bin Sulaiman qala haddasana Ibn Wahab qala akbarni Musa an Ibn Shihab an Abdullahi bin Abdullahi an Ibn Abbas qala lamma ishtadda bi Nabi sallallahu alaihi wasallam wajahu qala, lokacin da annabi bai da lafiya, annabi ya umarnin ituni bi kitabin aktub lakum kitaban la tudillu ba'dahu, kamun abin rubutu rubuta muku abin da ba za ku bata ba bayan sa. To kai yanzu da kake bin hadisi ma an ka haɗa Kur'anin da hadisin ma ba zai hana ka ɓata ba, dan abin da za ka ɓata ba a rubuta ba, don haka har yanzu a ɓace kake. Dan shi annabi cayi aktubu lakum kitaban, zan rubuta muku abin da la tudillu ba'dahu, abin da ba za ku ɓata ba bayan sa.
Qala Umar, sai Umar ya ce inna nabi sallallahu alaihi wasallama galaba kul waja'u wa indana kitabullahi, wa indana kitabullahi. Kaji, sai ka fassara ayan nan. Umar ya ce wa indana kitabullahi hasbuna, littafin Allah kawai ya ishe mu. To a nan wajen sai ka fara ta kan warware wannan hadisin cewa ga Umar ya ce littafin Allah kawai ya ishe su, hasbuna kitabullahi, har ya ƙara wa inda na kitabullahi hasbuna, akwai littafin Allah tare da mu kuma ya ishe mu. Wannan shine a abin da kai ma tambaya akai. Da haka cewa Kur'ani kaɗai ya ishe mu ba daga kanmu aka fara ba, daga kansu Umar ne. Kuma kamar yadda kace kai ma kana da tambayoyi, ni ma ina da tambayoyin ai. Ni ma ga tambaya ta tun da biyu kai, ni ma ga guda biyu. Na farko, shin annabi ya yi addini da wani littafin bayan Kur'ani? Shin sahabban da suka biyo bayan annabi bayan Alkur'ani su ma sun yi aiki da wani littafin? Kuma ina Allah ya ce su yi aiki da wani littafin kuma in sun yi? To ni ma sai ka bani amsa.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Akramaka Allah, sanar da ƙoƙari to masha Allah. Sai dai malam, kaman ban san dai, amma dai zan faɗa maka abin da na fahimta daga bayananka. Daga bayananka in na fahimta daidai, ba Alqur'ani ba ne ya ce muku Alqur'ani kadai aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Alqur'ani bai gaya muku wannan ba. Daga abin da ka faɗa min, ni haka na fahimta. Saboda cewa na yi ka kawo min inda Allah ya faɗa, to sai baka kawo ba a Alƙur'ani, baka kawo ba Alƙur'ani, sai ka je ka karanto a hadisi, wanda kuma shi kuma hadisin ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Alƙur'ani kadai aka yi masa wahayi ba, ba cewa Allah ya ce Alƙur'ani kadai yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ba. Hadisin ba haka aka faɗa ba. Wannan ya nuna kenan tambaya ta na farko dai ba amsar a cikin Alƙur'ani, sannan sai ka tafi cikin hadisi kuma shi ma dai babu amsar. Sannan abu na biyu, maganar cewar aƙidar ku shine duk wata magana ko aiki da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in babu shi rubuce cikin Alƙur'ani ƙarya ne. Da na ce ina Allah ya faɗa, sai ka ce man ai kai korewa kai, saboda ka ni ne yanzu zan kawo inda wato Allah ya ce ai aiki da wani littafi ko Annabi ya aiki da wani littafi. Ina fahimce ka dai. Akramaka Allah, ba san watakila wannan dalilin ne ya sanya ba kwa so a zauna da ku gaba da gaba. Dan babu shakka kaga in gaba na kake a gaban ka nake, to ba shakka a gaskiya zaka gane cewa gaskiya kawai kuna yin abu ne san ranku. Saboda abin da kake faɗa shine wato korewa kai kai, to da ka kore, na tabbata ka zo ka tarar da ni, ko in na sa ran da gaskiya na girme ka nesa da ni da yayunka da ma har mahaifanka gaba ɗaya a wannan duniyar da ka zo ka tarar ana aiki da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai kawai ka zo ka ce ka kore, kuma kai ɗin da ka kore dalilin babu shi a cikin Alkur'ani. To yanzu kuma sai ya zama ni ne zan kawo dalilin? Ai ba zan zama kai, tunda kai ne ka kore, kai ne zaka kawo dalilin ka na korewar. Waye ya ce a ƙin magana, a ƙin aiki da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba sa rubuce a cikin Alkur'ani, tunda mu muna yi, to waye ce kar mu yi? Waye ce ma kar kai yi? Wannan shine abin da ya kamata ka kawo. Amma fa zan fa kawo ma fa, zan amsa maka tambayoyinka, amma dai ina so ka fahimta abin da kake so ka nuna man gaba ɗaya aqida ku ba Alkur'ani take ba, ba Alkur'ani ne ya saka ku ba, ku ne kuka yi niyya kuka ga ya dace ku ƙi yin aiki da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba sa rubuce cikin Alkur'ani. Sannan ku ne kuka yi niyya kuka ga dama kuka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya masa wahayin komai ba sai Alkur'ani kadai, ba Allah ne ya faɗa ba ko a wani wurin, tunda magana Allah ba Alkur'ani ba ne kadai, amma Alkur'anin ma babu. Haka ne malam? Idan haka ne ce min eh gaskiya babu a Alkur'ani. Sannan duk tuhumar da kake so kai min, wancan hadisi ma zan warware maka shi tas, zaka gane, zaka fahimta in Allah ya yarda. Amma dai na gane tambayar da ne maka na fahimta, shin abin da na fahimce ka daga bayananka haka ne? Fahimta ta daidai ne cewar A ƙiyan aiki da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba sa rubuce cikin Alƙur'ani ba Alƙur'ani ba ne ya ce. Daga abin da ka faɗa haka na fahimta. Cewar Alƙur'ani kaɗai Allah yau Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ba Alƙur'ani ba ne ya ce. Haka daga abin da ka faɗa haka na fahimta. Na fahimta daidai?